Bismillahirrahmanirrahim. Cakwakiya kashi na 5. Mariya da Sabuwa suna laɓa a bakin ƙofar su Abu. Dama haka suke duk lokacin da Cogal ya aure, za su laɓe ne domin jin abin da zai wakana tsakaninsa da amarya. Inna Salami ita ce matarsa ta biyu. Uwar gidansa ta rasu shekaru masu yawa. A lokacin da ta rasu, su biyu ne kawai matansa. Daga Inna Laraba sai Inna Salami. Inna Salami mace mai haƙurin gaske. Shi yasa zamanta da Cogal ya yi ƙarko. Ya yi aure-aure babu adadi. Tun yana auren zawarawa har ya fara neman 'yan mata. Yana aure duk da yawan shekarunsa. Mafi yawa daga cikin 'yan matan da yake aure bai fi su haihuwa ɗaya zuwa biyu ba auren yake ɓalɓalcewa saboda tsarin gidan Cogal da ake yi masa kallon kitse. Cogal ɗan kasuwa ne da duniya take gara masa, yake fantamawa yadda ya kamata. A cewarsa idan da kuɗi, me zai hana shi jin daɗin rayuwa? Ya auri wacce yake so kuma a lokacin da yake so. Inna Salami tana ji tana gani yadda Cogal yake cin karensu babu babbaka da aure-aure. Sai dai ita yanzu ta sallama shi domin sai su shafe wani lokaci babu wani abu da ya shiga tsakaninsu. Yadda ya bata matsayin uwar 'ya'ya, ita ma ta karɓi wannan sunan na uwar 'ya'ya, saboda duk wacce ta fita ita take ajiye wa 'ya'yanta. Mariya ita ce matarsa ta uku, amma bayan ita sai da ya auri 'yan mata biyu da bazawara ɗaya sannan ya auro Abu. A ƙa'idar Cogal kafin ya yi aure, yakan tara matasansu ya ɗebi kuɗi kamar 10,000 10,000 ya ba wa kowacensu, sannan ya kora masa jawabin cewa aure zai yi. Suna cin haka sun san inda maganarsa ta dosa, saboda ƙa'idarsa ce idan ya auri budurwa sai ya kwashi wata guda a ɗakinta, idan kuma bazawara ce sati 2 yake yi mata. Wannan 10,000 10,000 da yake basu ladan kwanansu ne. Uwar 'ya'ya ce kawai yake iya rufe ido ya bata 20,000 saboda yawan yaran da ke ƙasanta. Wannan 10,000 10,000 kuwa idan ya basu ji suke yi kamar sallah, domin kuɗi baya taɓa fita daga hannun Cogal. Komai siya yake ya ajiye. Haka kayan abinci ma sai yadda ya ɗiba za a sarrafa. Idan kina amarya a gidan Cogal, ko kallonsa kika wanka masa mari, ba zai ji zafin marin ba saboda tsantsar ƙauna da kulawar da yake baki. Amma da zarar ya fahimci kin yi lagwai, wato kin ɗauki ciki kin fara laulayi, za ki koma cikin sahun matan gidan. Mariya da Sabuwa ne suka kalli juna saboda yadda ihun Cogal ya karaɗe kunnuwansu. Sabuwa ta ƙasa da murya ta ce, "Mariya, yau Alhaji ko ya gamu da gamansa ne? Na ji ban ji ihun amarya ba sai ihun ango, ba kamar yadda muka saba ji ba." Mariya ta kuma manna kanta jikin bango domin ta ƙara tabbatarwa abin da kunnenta ya ji. Ta gangance murya ta ce, "Wasa ne fa farin girki. Ya ɗaga mata ƙafa ne, amma ko cinya ɗaya ya sharɓa mata za ta gane kuranta." Abu da ke gefe tana mai da numfashi, ta fuske ɗan kwalin kanta, sai ta ɗare kan gadon ta miƙe tsaye a kai. Ɗaga kanta sama te tana wani irin girgiza. Ɗaga kanta sama te tana wani irin girgiza, kamar mai shirin tayar da bori. Fuskar gadon ta je ta riƙe da hannuwa biyu, ta fara jijjigawa. Nan take gadon ya fara girgiza tana faɗin, "Dan Allah ku daina jana, wallahi ba ni bace ba, wayyo Allah na." Mariya da ke laɓe ta saki dariyar mugunta ta ce, "Ai na gaya miki, sai dai idan ba Cogal ba." Cogal fusata ya fara yi da wannan iskancin na Abu, domin ya tabbata da tana da wata cuta za a sanar masa kafin lokacin auren. Kuma yadda ake bashi labarinta, ya san za ta aikata fiye da haka. Da haka ya ɓata fuska ya ce, "Ke Abu, me haka kike yi har sai mutanen gida sun ji mu?" Bai rufe baki ba, ta wurga masa filo, sai kuma ta sori filo ɗaya. Ta fara kai duka ko ta ina tana cewa, "Ni ba Abu ba ce, ni gundundun ce." Cogal a fusace ce, "Gundundun ɗin uwarki, ni za ki raina wa hankali?" Abu ta wani zabura ta buga tsalle, ta jefar da filon hannunta kafin ta ce, "Gundundun kake zagi? Wallahi yau sai mun gundule ka." Daga kan gadon ta zuba uwar sufa ta faɗa kan ruwan cikin Cogal da ya ɗaiɗaya a gefe. A firgice buga ƙara, a sai da Abu ta tsorata, cikin zuciyarta take tsankar ba ta yi masa illa. Gani yana lafiya yasa ta sori kwandon wanke-wankenta da yake cike da kwanuka. Cokula da wuƙa ta fara wurgi da kwanukan tana cewa, "Tun da ka zagi gundum, wallahi sai mun gundule ka." Cogal na ganin haka, ya zabura ya miƙe tsaye, sai da rashin nutsuwa da zai sarrafa ƙafarsa ya sa ya dinga faɗuwa yana tashi, domin gudun gundulewar da Abu za ta yi masa. Samariya da ke laɓa a bakin ƙofa da sauri ta ja da baya tana kallon Salame, da alamu ta jiyo ihun Cogal. A ɗan tsorace ta taɓo Salaman ta ce, "Salame, anya yarinyar nan ba na mugun abin take yi wa Alhaji ba? Ni fa na fara tsorata, kin ji ihunsa fa. Kin san kuma abin da zai sa Alhaji kuka, dube shi ki ƙara. Gani ke mu afka ɗakin kar ta kashe shi mu shiga uku. Don mu ta cuta tunda mu ne masu 'ya'ya." Salame ita ma jikinta yayi sanyi, amma sanin halin Cogal idan ya sabuwar amarya, yasa take ganin duk ihun da zai yi ba za su iya tura ƙofar ba. Suna nan tsaye suka ji Cogal ya ƙara fasa wata ƙara tare da jin wata irin ƙarar silba ƙwal. Da sauri Mariya ta dafa ƙofar za ta buɗe. Salami ta fuske hannunta da sauri tana faɗin, "Mariya, Ki shirya tafiya ki bar yayanki wurin uwar 'ya'ya ne? Kar ki manta Alhaji idan ya amarya baya ganin kan kowa da gashi. Idan kin manta na tuna miki, Adama uwar Salihu, ina ce a daren da aka kawo ki, Alhaji ya sallame ta. Saboda mun je yana ihu kuna artabu da ke, har kina cizon sa, wai ita mai miji ta tura ɗaki domin ceton shi. Amma daga inda yake dan ƙara mata saki. Yanzu ga Salihu yana galantuwar wurin uwar 'ya'ya. Ni kan ba da ni ba gaɗa a makwantai. Duk lalacewa na fi son na zauna da 'ya'yana, ko ba komai za su dinga jin ɗumina. Tunda haka Allah ya kaddara mana, ba su can su ƙarata. Kwashe-kwashe ne ya kai shi kwaso wacce za ta gasa masa aya a hannu. Dama na ji an ce yarinya ba ta ƙaunarsa. Mariya na shirin magana sai ƙara jin ƙwal, sai kuma suka ji rigija alamun faɗuwa. Mariya jiki a sanye ta fara cewa, magana ki fata na hanya Salami. Gara da kika tunatar da ni, da tun na yi wa kaina. Wai Allah, da fa zan tafi na bar abashi, ina ji ina gani. Salama ta saki murmushi tana faɗin, insha Allah ma babu inda za mu. Duk ya ma jure, in dai ba dan kansa zai salame mu ba idan ya gaji da mu. Lokacin da Cogal ya fahimci Abu da gaske take, nan take hantar cikinsa ta fara kaɗawa saboda fargaba. A zabare ya ci gaba da faɗuwa yana tashi. Babban burinsa kawai ya samu sukunin zare sakatar ɗakin da ke can saman ƙofa. Amma tashin hankali da faɗuwar da yake yi yana shi damar buɗewa. Cikin sarewa ya juyo da ya yi mata magana. Na idanuwan suka sauka akan hannunta da ke ɗauke da wata sharɓeɓiyar sabuwar wuƙa. Wulwula take yi a hankali sai kuma ta murtuke fuska kamar bata taɓa yin dariya ba. Ta fara faɗin. Ka zagi gundundun ko? Yau mai hana ni in gundule ka sai Allah. Matso matso, gara a yi komai ta laluma. Amma idan ka bari gundundun ta harzuka, wa iya gundur zan mayar da kai ba. Sai na bi kunnuwanka duka na yanke, na ba wa ɗan uwana budur ya cinye su. Cogal da ya rasa mafita, ya tausasa murya yana faɗin. Don Allah ki haƙuri Abu, wallahi ba zan ƙara zagin ki ba. Da sauri ta buga masa tsawa tana cewa, ni ba Abu bace ba, ce ne gundundun miji. Kamar wanda take biya masa karatu, Abu na faɗar gundundun, Cogal yana biyawa, gundundun gundundun. Ta koma bakin gado ta zauna tana nuno shi da wuƙar ta ce, miƙe tsaye mana, ba a faɗa sunan gundundun a zaune, kuma ka dinga yi kana zare idanuwa da harshe, domin gundundun ba kan wallasa ba ce ba. Jiki na rawa Cogal ya miƙe tsaye, yana dafa ƙafarsa mara lafiya, saboda ba zai iya jure tsayuwa ba ba tare da madogari ba. Haka ya dinga zaro harshe haɗi da zaro ido yana faɗin gundundun gundundun. Mariya ta kalli Salame ta ce, wai kina ji me nake ji ko Salame? Salame ta daɗa matsawa tana bangaje Mariya ta ce, ina zan sani Mariya, duk kin kanka ne, matsa na ji. Salame ta sake manne kunne a jiki kamar za ta huda jikin ƙofar. Salame ta saki wata dariya tana kallon Mariya ta ce, kin ji abin da nake gaya miki ko? Wallahi idan kika shiga tsakanin Cogal da amarensa, kai ne kwaɓaka za ta yi ruwa. Kina jefa, wai waƙa suke, wai dindin masoyiya. Ke kuwa sun tsunduma duniyar masoya. Ba dole Alhaji ya ringa da waƙa ba? Salami irin matan nan ne da komai suka ji sai sun ƙara gishiri a kai. Mariya ta ƙara kare kunnenta kafin ta ce, ke Salame, ina da ke ƙara gishiri a miya. Ni ba wani masoyiya da na ji ya faɗa. Na ji dai kamar ya ce, tsundundun, ki rage ƙarya don Allah. Salama haushi ya ɗan kama ta ce, ai abinci na ce, aikin banza. Ke ranar naki amarci ina ce har rawar salawaitin kuka yi. Mariya ta ce, ke raba da wannan zancen, ba fuskanci halin da suke ciki, domin wallahi ni jira nake na ji artabin da za su yi. Sai ƙara gwara kai suna sauraron abin da yake faruwa. Tsam Abu ta sauko daga gadon ta nufi wurin da kwandon wanke-wanken yake. Wata sabuwar katuwar silba ta ɗauko mai faɗi, wacce akalla mutum huɗu za su iya cin abinci a ciki. Wurin Cogal ta nufa da yake ta faman zare ido kamar shege a gaban gado. Ba ta damu da kallon da yake yi mata ba, har ta kusa zuwa wurin sa sannan ta kwakulo ido waje ta ce, kallon na menene? Kamar uwa na yi wa ɗanta faɗa, haka Cogale sun ne kai ƙasa. Tana zagayawa ta bayansa, ta rangwaɗa masa silba a tsakiyar ka. A zabarai rabga ihu ya tafi da gudu saboda firgici. Sai ku ya dungura ƙasa ya faɗi. Kamar wacce ta samu ganga, haka ta kuma ɗaga silbar ta rangwaɗa masa a ƙeya. Can gefe ta wurgar da silbar. Sai kuma ta fara kama ƙafar wandon Cogal. Ta fara sa wuƙa tana yanka kamar mai yankan nama tana cewa, yau za ka gane gwaranka a hannun gundundun. Idan na gundundule ka sai in ga yadda za ka ƙara wani auren. Haka samu sukunin zagin gundundun. Ka tsufa amma sai auren ƙananan yara kake yi saboda kana jin gaggaro da kai ko? Badaru shine babban ɗana ya ce ina gundule abin na bashi ya loma ɗaya da ita, goma ka ƙara auro yara. Wannan karan hankalin Cogal ya fi na koyaushe tashi saboda yadda ya ji farar ɗaya za a yi loma ɗaya da Majalisar Ɗinkin Duniyarsa. Da sauri ya fara ja da baya yana cewa, wallahi ni ba ke nake son aura ba, in na ku na ce zan aura, ban san ya aka aka aura min ke ba. Cak Abu ta tsaya ta yi wani saranda, yadda ka san an zuƙe mata jini a jiki. Tafiya ta fara yi da baya-baya har ta dangana da bango. Laliban wannan ta shiga ketawa da wuƙar tana wani zaro harshe sannan ta ƙarasa jikin kusurwar bango.
Ta fara magana da ɗan ƙarfinta tana jijjiga kai. Badaru, fito, an fusata ni yau, ni ake kira da bil'adama. Ka fito masa cikin mummunar sifa. Cogal gabansa ne ya ƙara faɗuwa. Har yake jin yana barazanar tsagewa gida biyu. Cikin zuciyarsa yake faɗin, wai me yake shirin faruwa? Ni ne aljani zai fito wa ido biyu? Ai kuwa na shiga uku. Biyawo ne bai ji ruwan hawaye ya fara tsaya daga cikin idanuwansa. Allah ya sani ba ƙaramin tsoron haka aljanu yake ba. Saboda tun suna matasa da wani abokin Mahi ya kashe wani maciji, a ranar suka naɗe sha ta ruwa sai an bashi a baki. Kamar Abu ta shiga zuciyarsa, ta kuma juyawa a zabure tana wani dare-dare ta ce, idan ka haɗiye abar ka tsotse ɗaya ƙafar, sai mu ga wacce zai cogala ya tafi zance. Kamar ƙaramin yaro cogala ya fara rarrafowa yana buga ƙasa da hannunsa yana faɗin, a'a, don Allah kar ku mun haka, ku faɗa min me kuke so. Ba ƙaramin dariya ya bawa Abu ba, har sai da dariya ta so ƙwace mata. Da farko ta so ta ce ba takardar saki, amma ta yi tunanin idan ta faɗa haka zai saurin gano lagonta, wataƙila ma ya gane aljanun ƙarya ta yi. A fusace ta koma gefen gado ta fusko filo, ta kai masa farmaki da wuƙar hannunta. Sai ga filo ya tarwatse a cikin ɗakin. Wane ya ƙara bawa Cogal zaro ido waje yana dafe ƙirji. Wurgi ta da yada rigar filon saboda komai ya tarwatse na cikin filon. Ta kalli Cogal tana cewa, idan ka kuma tambaya ta me nake so, yadda na farke filon naka zan farke kayan cikinka. Tsit ya kamar wanda ruwa ya cinye. Sai ga Abu na niyyar matsowa wurinsa da wuƙar hannunta. Wannan karin ya ci alwashin ko zai karya ƙafarsa sai ya buɗe ƙofa ya fice. Idan ya so, ya san da ya rasa ƙafar ne ta dalilin ceton ransa. A guje ya miƙe ya juya yana dafa bango, jikinsa har rawa yake yi. Sai da ya faɗuwa biyu sannan ya samu ya zare sakata ya fice da gudu. Yana fita, Salame da ke manne da ƙofa, aiko ya ciki da ita, nan suka yi haihuwar guzuma, ya kwance uwa kwance. Cogal bai damu da sanin zuwan su Salame ƙofar ɗakinsa ba, shi dai babban burinsa ya ga ya tsira da rayuwarsa, saboda ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, da aka ce wai za a tsotse ɗaya ƙafarsa kuma a gundule shi. Mariya tsoro ne ya kama ta, ta yi saurin ja da baya ta laɓe jikin gini, saboda ta gama sadakarwa lokacin barin gidan Salame ya zo. Amma ga mamaki sai ganin ta Cogal ya rarrafa da sauri har yana ƙoƙarin faɗuwa. Tana son ta yi magana tana jin tsoro. Salame banda na farfashi babu abin da take yi saboda ba ƙaramin faɗuwa ta yi ba. Lokacin da Cogal ya fita da gudu, Abu zubewa ta a ƙasa na ƙyaƙyata dariya. Dariya take hadda hawaye saboda ƙeta. Kallon ɗakin ta da ya hautsi ne kamar ɗakin mahaukata. Mayar da idanuwan ta kan katifa daga irin ɓarnar da ta yi a hankali ta ce, Baba, kuma kun samu rabonku, dama sai na gaya muku ba na son sa, amma ka takura, yanzu da Bukar na aura, yaushe za ga haka? Nan take ta ji kewa da ƙaunar Bukar ta dawo mata, musamman da ta tuna a safiyar ranar bayan an ɗaura auren. Fatsima ta gaya mata halin da Bukar yake ciki. Wani irin ɗaci ta ji a zuciyarta, haushin Cogal ya ƙara mamaye zuciyarta. Da sauri ta fice daga ɗakin. Aiko suka yi gwari da Mariya da ke ƙoƙarin taimakawa Salami. Da sauri Mariya ta yi baya tana dafe cikinta. Ajiyar zuciya ta sauke da hamdala, da Allah ya sa ba a bangaje mata tulun cikinta ba. Daga nesa ta hango Cogal yana rarrafawa, ya kusa kaiwa wani ɗaki da yake kallon gabas. A guje ta rufa masa baya, Mariya ta bi ta da kallo. Aiko tana ƙarasawa, ta cakuma ƙafarsa mai lafiyar tana cewa, Badaru, zo ka zuƙe ta, maza ka zo na kama shi. Kuka Cogal ya fashe da shi, yana ganin kamar ƙarshen shi ya zo. Hankali ya tashi, Cogal ya ta maza, ya hamɓare ta faɗi can gefe, don ba ƙaramin buguwa ta yi ba. A hanzarce, ya tattakura ya banka ƙofar ɗakin ya shige. Yana shiga ya turo ƙofar ya datse da jamlock. Ya bi da hannu ya fara tattaɓa yaran, yana jin wurin da mutum a kwance, ya bi wurin ya lafiya jikinsa sai rawa yake yi. Uwar 'ya'ya tun shigarsa ta miƙe a firgice saboda har ta fara bacci. ‘Yar fitilar da ke ƙasan filo ta janyo, jiki na rawa ta kunna, don ba ƙaramin tsorata ta yi ba, sakamakon ko sati 2 ba a yi ba da wani kwarto ya faɗa gidan maƙotansu. Tana haska wurin kwanciyar su ‘yan mata Saraliya, ta hango mutum kwanciya ya rubda ciki, ga ƙiyarsa ta baya ta yi wani irin malolo. Uwar 'ya'ya ko kaɗan bata kawo kanta Cogal bane ba, saboda ta sa wannan lokaci yana can yana cin amarci. Kuma a iya sanin ta, Cogal ba shi da manyan 'ya'ya samari bari a ce wani daga ciki zai shiga musu. Tunda Salele shine babban ɗansa a maza, kuma ko shekara 15 bai ba. Kashe fitilar ta yi luf kamar wacce za ta koma bacci. Hannu ta saka gefen gado, ta janyo muciya da take shiga ɗaki da ita. Tun lokacin da kwarata suka addabi unguwarsu. A tunaninta wani ƙaton kwarto ne rana ta ƙwace masa, aka yi masa rauni ya faɗo ɗakinsu. Tana haska wurin 'yan matan, ta kuma ganin mutum kane-kane a cikin 'yan matan. Ba ta tsaya ɓata lokaci ba, ta sauke masa muciya a ƙafa. Cogal yanzu da ihu yana faɗo, wayyo Allah, Badar ya tsotse ni, wayyo Allah ƙafata. Abu warwas ta yi a ƙasa tana sauke numfashi da ƙyar. Tana daga nan a kwance tana jiyo ihun Cogal. Mariya ce ta ƙarasa wurin a ɗan ruɗe, duba ƙarin mamaki ta yi ba, a cewa yau Cogal ne amaryar ta so shi yana neman taimako.
A cikin ɗaki, uwar 'ya'ya na jin ihun Cogal, ba ta wata wata ba ta sake maka masa muciya a baya tana faɗin: "Kai da Badarin, na haɗa kuna ɗebe muku albarka, munafukai da girman kuna bibiyar gidajen 'yan mata, ko uwar me za ku yi musu? Shi ma Badarin Allah ya shigo da shi, sai na she mai shege a wurin nan idan su a haihuwar guzuma, ya kwance uwa kwance." Uwar 'ya'ya cikin takaici ta sake buga Cogal muciya a kafafuwansa. Wannan karin shiru ta ji, ko matsi Cogal baya yi, bai yi yunƙurin ihun da zai kawo masa ɗauki. Tsoro ne ɗan kama uwar 'ya'ya a zuciyarta take ayyana kafa ta kashe mutum a cikin ɗakinta. Kamar wacce aka zuba bulala, haka ta zabura ta fice daga ɗakin domin sanarwa da matan gidan abin da yake faruwa da su. Tana fita ta ci karo da Mariya a tsaye tana sanda. Abu na kwance tana sauke numfashi. A tsorace ta kalle su kafin ta ci: "Mariya, ba da ɗakin ku ya fara faɗawa ba?" Mariya ta ɗauka Cogal uwar 'ya'ya take nufi, da haka ta ce, "A'a, ina zai faɗa ɗaki na? Ai yayi nisa, naki ɗakin da kin ga shine a kusa, nan ya faɗo." Uwar 'ya'ya ta sauke ajiyar zuciya, sai faman zari ido take kamar an jijjiga ɓera a buta ta ce, "Ina jin fa ya mutu, saboda dukan da na yi masa ba na jin shirin da ya yi lambo ne." Da sauri Mariya ta ja baya tana zare ido. Abu da ke can gefe cikin ta ya bada wani sauti ƙu. Nan take ta haɗa gumi, tuni ta daina jin zafin faɗuwar da ta yi, tana fargaba halin da za ta shiga idan aka ce Cogal ya mutu. Amma gudun kar su gano ta, yasa ta ci gaba da kwanciya inda take tana sata kallon sa ƙasa ƙasa. Mariya ta leƙa ɗakin a tsorace, amma duhun ɗakin yana ta gane abin da uwar 'ya'ya ke faɗa. Fashewa ta yi da kuka tana faɗin:
"Yanzu shi kenan gatanmu ya ƙare, wallahi dama gudun komawa riganmu ya sa na haƙura nake zaman gidan nan, amma tun da babu shi na ga ta kaina."
Uwar 'ya'ya ta dube ta da mamaki ta ce, "Mariya, wai me yake faɗa akan kwarto kike kuka? Me ya ɗanki da shi?" Mariya ta tsari ta da kukan ta ce,
"Waye kwarton, uwar 'ya'ya?"
Uwar 'ya'ya ta nuna ɗakinta tana faɗin,
"Gayi can kwance cikin saraliya."
Salama ce ta ƙaraso wurinsu a hankali, tana dafa bango. Ji hakan ya sa Mariya ta ce,
"Uwar 'ya'ya, Alhajin ne ya koma kwarto?
Kin gaba amaryarsa nan, can dai tasu ce ta haɗo su, shi ne fito ya faɗa ɗakin ki. Sai a lokacin idon uwar 'ya'ya ya sauka kan Abu da ke gefe suna haɗa ido, Abu ta zago mata ido da harshe, haɗi da taune baki tana hura hanci. Nan take gaban uwar 'ya'ya ya faɗi, da sauri ta janye idonta. Fargaba 10 da 20 ce ta haɗe wa uwar 'ya'ya. Ga ta dukan mijinsu da ta dinga yi bata san hukuncin da zai yanke mata ba. Ga kuma ta muzuran da ta ga amaryarsa tana yi mata, domin da alamun ta lura yarinya kamar mai iskokai ce. Kamar kaza da ƙwai ya fashewa a ciki, haka uwar 'ya'ya ta dubi Mariya ta ce,
"Wallahi na ɗauka kwarto ne ya faɗo mana, na dinga tafka masa muciya a ƙafa, shi ne na ji shi shiru, ina tsammanin ko mutuwa yayi."
Mariya na jin haka ta faɗa ɗakin tare da kunna ƙwallon lantarkin ɗakin. Nan take ɗakin yayi tarwai da haske. A can cikin saraliya ta hango Cogal yayi sharɓan, sai numfashi yake saukewa. Gaba ɗaya suka shige ɗakin, domin jikinsu ba ƙaramin sanyi ba. Abu na daga nan inda take, ta ɗago da kai ta leƙa ɗakin ta hango Cogal na sauke numfashi da ƙyar. Murmushi ta sauke, tana jinjina kanta. Ta tashi saɗaf-saɗaf ta koma ɗakinta ta datse ƙofar ɗakin. Tana shiga ta fara tattara kayan da ta yi watsi da su. Kafin wani lokaci tun ta gyara komai ya koma muhallinsa yadda yake. Fulallukan da ta farke, ta tattara ta tura can ƙarƙashin gado, ta jinye tsintsiya ta share wurin fes, ta gyara shimfiɗar zanin gado. Uwar 'ya'ya ce ta rushe da kuka tana faɗin:
"Kai co, wallahi ban zaci mai gidan bane ba, da ina zan yi wannan ɗanyen aiki haka?"
Salama ce ta katse ta tana ƙasa da murya ta ce, "Uwar 'ya'ya, don Allah ki shiru kai yaran nan su farka su san halin da ake ciki. Yanzu idan Saraliya suka tashi suka ga Alhaji a cikin su, ai mun ga ta kanmu, ba za mu ji daɗi ba." Mariya ta ɗora da cewa, "Yanzu me za mu yi domin gaskiya da alamu yana jan jiki?" Uwar 'ya'ya ta goge hawayenta kafin ta ce,
"Eh to, mu ɗauke shi daga wurin mu fitar da shi waje."
Mariya ta zare ido waje ta ce,
"Mu ɗauke shi fa uwar 'ya'ya. Tabɗi, ai wallahi sai dai mu janye shi."
Wannan shawarar suka ɗauka. Ai kuwa suka fara jan Cogal ƙi har sai da suka zo bakin ƙofa. Da yake ƙofar ɗakin da tudu, shine yasa uwar 'ya'ya ta ce,
"Sai dai fa mu ɗauke shi, domin gaskiya da muka ja shi illa za mu yi masa."
Cogal da ke sharba a ƙasa sai farfari yake yi da idanuwa, idan suna kallon sama kamar wanda yake shirin suma. Mariya ta ja gefe tana faɗin,
"Ai ko sai dai ku ku yi, ni kan kun ga yadda nake, idan na ɗaga shi zan wa kaina illa da abin da yake ciki na."
Salama da uwar 'ya'ya ne suka shiga kicin ɗaga Cogal. Sai da suka namijin gaske sannan suka samu suka fita da shi waje. Suna fita kuwa su ma suka zube gaba ɗaya a ƙasa daga shi har su. Don masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda ta ci gaba da kayawa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.